Iqamatus Sunna. Jagoran wannan tafiya shine shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Awwal Suleiman Romo, wanda bai samu halarta ba saboda wani uzuri. Babban shugaban majalisar malamai a Sheikh Imam Umar Mai Dan Mashagari yana nan tare da mu. A kan mu ne maka barka da zuwa. Akwai Alhaji Husaini Adamu Zuru, wanda yake shine babban sakataren wannan ƙungiya, yana nan tare da mu. Akwai Dr. Abubakar Muhammad Bande, wanda yake yana daga cikin national mataimakin assistant national organizing secretary na ƙungiyar agaji ta kasa baki ɗaya. A karmakallahu mu ne maka barka da zuwa. Akwai deputy director Alhaji Isaac Jibrin da sauran manya-manyan malamai suna nan. Allah subhanahu wataala ya sanya wa kowa albarka. A malaminmu na farko da za mu gabatar, wanda zai fara yi mana karatu, zai zo ne a matsayin malami mai wa'azi, amma kuma riga biyu gare shi. Akwai riga ta mai wa'azi, sannan kuma akwai riga ta shugaban alarammomi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga mahalicin kowa, mahalicin sammai da kasai da abin da tsakaninsu, da ya muna ni'ima da baiwa na haɗuwa a wannan gari na Hurumi a cikin Bodinga Local Government, kuma a cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Ɗan Fodiyo, jihar Sokoto. Allah, mu ne maka godiya da ka tattara waɗannan huskokin masu albarka a ga juna, a wa juna addu'a, a yi a wace cikin farin ciki. Muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa, kuma muna addu'a da duk waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi. Allah ka yi mana tukuici da aljanna. A yan uwa masu albarka, ga mu kaddara Allah ta samu hawan bari akan wani aiki da ba koyaushe muka yi shi ba, kuma aiki ne mai wahala. To amma duk sanda aka jayo ka ga aiki na alkhairi, kai iya abin da Allah subhanahu wataala ya baka iko. Muna addu'a abin da za mu faɗa, Allah ka sa mu faɗi abin da daidai, kuma abin da za mu faɗa, Allah ka amfanar da al'umma shiya. A mun tattaru nan don gabatar da walima wasu angaye guda uku da Allah ya musu arziki, ya ƙara musu ni'ima, sun kai ta daga tsarin wayanda aka ɗan ruwa a aje musu buta bakin ƙofa, kwanon tuwo a sa waiwai a ruhe, a ce gashi na in kun taho ku ɗauka. Suka samu dama yanzu sai an jira su, an gyara, an kimtsa, an yi komai. In ma an kaji za su taho, sai an feshe jiki da turare, an feshe ɗaki da turare, an tsarbace, an yi komi. Wayannan an gaye muna addu'a irin sunna yadda sunna ta tsara wannan auren ɗakin, Allah ya masa albarka, Allah ya ba su zama lafiya, ya ba su zuriya tayyiba. An gayen nan guda uku, akwai Jabir Aminu, akwai Mubarak Aminu, akwai Muawiya Aminu. To amma ban riƙe amaran ba, ba haɗa min, ban san su ba. To na dai addu'a Allah ya ba da zama lahiya, Allah ya ƙara danƙon ƙauna, kuma ya ba da zuriya ɗayyiba, kuma ya ƙara buɗawa da wasu arziki, su ci cikin daɗi, a sha cikin daɗi. Allah ka ba da zuriya ɗayyiba. ‘Yan uwa, ba haushe ka cewa lokacin abu a yi shi. To tun da walima ta haɗa mu ta aure, to ya kamata mu ɗan tattauna ga ɗan lokacin da muke da shi kan matsala aure. Ya bayan Allah, aure kowa abin da ya sani ne. Aure abu ne mai mahimmanci a rayuwar musulmai, kai har wanda ba musulmi ba. Har wanda ba musulmi ba, aure rayuwa ce, rayuwa ce, abu ne mai mahimmanci aure shi. Saboda duk lalacin mutum in ya bai hito ta hanyar aure ba, za ka ji ya ƙara lalacewa, ya ƙara samun matsala. Kuma duk darajar da Allah ya wa mutum, aka ce ai matsala ɗaya kash ga ta hanyar da ya hito, to zai ga duk ni'imar da aka gare shi ta lalace. To ya bayan Allah, aure babban ni'ima ce, kuma duk sanda Allah ya maka ni'ima yana buƙatar kai godiya. Kuma shi wanga auren da kuke gani, duk irin damar da Allah ya baka ta ilimi, ta mulki, ta dukiya, ta wani abu, to duk abin da zaka tattaro wanda zaka lisa ni'ima ce, idan babu aure tattare da kai, to ni'imar bata cika ba. Ni'imar bata yi ba, bata cika ba. Ina ganin duk abin da zaka samu a nan rayuwar duniya bai kai na aljanna ba. Duk daɗin da za a iya baka duniya, duk daɗin da zaka iya samu duniya, duk girman da za a iya baka duniya, duk mutuntawa da za a yi maka duniya, ba ta kai irin mutuntawa da za a wa ɗan aljanna ba a cikin aljanna. Annabi Adam alaihi salam, da a nuna mana muhimmancin aure. Annabi Adam alaihi salam da Allah ya halice shi, ga aljanna an gyara, shiga ɗaya da yi, duk abin da aka buƙata akwai. Amma sai Allah ya fahimci a irin yadda ya halicci Annabi Adam alaihi salam, rayuwa ta duk abin da za a baya cikin aljanna ba za ta yi daɗi ba sai an kawo mai mace, sai an aura mai da mace. Sai Allah ya ɗibi haƙarƙarin shi na hagu aka halatta masa na Hawwa'u don ni'imar ta ƙara cika a cikin aljanna.
Dan wallahi aljanna duk irin yadda ka ji a siffata mana ababen da a ciki, in ka ji Allah ya ce ɗaya biyu, to sai an kawo matan, sai an kawo su, saboda da su ne ni'ima take cika. To ashe wannan auren ni'ima ce Allah ya yi muku. Ya kai ango sabo Malam Jabir, ya kai Mu'awiya Aminu, ya kai Mubarak Aminu, yau da za ku yi kwana cikin natsuwa da farin ciki da jin daɗi, ku tuna ni'ima ce Allah ya muku. To ya za ku yi? Ya kamata kuwa Allah godiya. Yanzu wannan garin na Hurumi akwai mutane matasa da yawa, ɗimbi adadi da yawa, suna so su samu wannan damar, ba su samu ba. Wani duk inda ya motsa sai ka ji ya ce aure nika so, amma babu ko na sadaki, bale na hili, bale na lehe, bale a gina, babu. Ku koyo ga Allah, gashi ya kawo muku abun, gashi ya kawo muku ƙarara, Allah ya mallaka muku. To kuwa Allah godiya. In kun wa Allah godiya sai ya ƙara ba ku kwanciya hankali da natsuwa da arziki a cikin wannan, kamar yadda Allah yake cewa wa isa zana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
An gaye Allah yake cewa a sanar da ku, da duk wanda sauti ka kaima, da wanda muke kallo yana kallon mu, Allah ya ce a shelanta muku, a waɗa muku, wa isa zana rabbukum la in shakartum. Allah sai da ya rantsuwa ya ce la in shakartum, wallahi in kun kai godiya ga ni'imar da na yi muku, la azidannakum, sai na ƙara muku. Ashe in Allah ya maka ni'ima yana son kai godiya, to ya aka godiyan nan? Kakka yi godiyan maye. A tsari yadda kai yi aure, shari'ar musulunci ta ce a yi aure, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsara muna, ya ce ga rukunan aure, wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adala. An ka kawo mana sai sadaki, a samu sadaki, a samu waliyi, a samu tsaka wurin amarya, a samu waliyi wurin mata, wurin miji a samu wanda zai wakilce shi, in shi bai iya zuwa sai ya turo wanda zai tsaya matsayinsa. In an ka yi haka aka biya sadaki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aka yarjejeniya aka aure da shi, aure ya tabbata. To tun da an yi haka, Annabi ya ce a yi haka, sannan aure ya tabbata. To bayan an yi haka, cikin godiyar da za ku yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umurci wanda ya yi aure, Allah ya ba shi dama ya cika mai wannan ni'ima, to ya yi walima, ya yi walima. Yau za ka ga wani in Allah ba shi ni'ima ya yi aure, yanzu in ba irin wannan gidan mai albarka mai girma ba, wallahi wannan bawan Allah, Allah ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ka wa zuriyarsa albarka. Yanzu kuna gani da ba mutunan kirki na ba, ba mai bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ba, da yanzu dan iska da ya iska sun cika garin ga. Ko ina zaka ji didirim dararam kakam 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 ana ta yi makwa a nemi albarka sai albarka ta fita. To amma da yake shi bawan Allah ne, ahalin sunna ne, kuma mai bin karantarwa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce bai ya gayyato malamanmu a taho a yi walima. Bayan an yi walima, malamanmu su hau su ba an gaye shawarwari, sabbin an gaye da tsahin an gaye, a yi addu'a a ci walima a watse. Kuma mun ci walima. Dama walima abinda aka ce ma walima, ka yi aure ka dafa abinda Allah ya hore maka sai ka kawo a ci a wake. Alhamdulillah mun ci, mun yi walima, yanzu ziyara ta muka yi, ba da shawarwari kamin malaman su su ƙara badawa. Don haka wannan shine sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf, ya yi aure. Can inda aka yi to al'ada, kun san ko muna inda aka yi to ana wanka da ruwan lalle, ba mata ɗaya ba. Shi ko sai ya ɗarma lalle ga hannunsa ya yi ja, wanda da an ga wannan an san ango kake, ko da mutum bai sani ba, da ga wannan lalle sai ce a kai barka an aure kai yana, sai ce ya zo wurin Annabi, Annabi ya gan shi hannunsa da lalle ja haka, sai ce a ka yi aure ne? Ya ce na yi aure. Ya ce a to, sai Annabi ya ce mai to awalin walau bishatin, awalin walau bishatin. Sai Annabi ya ce mai kayi walima ko da da ya akuya ta, ko da da yan mi ya akuya, in babu akuya ɗaya aka samu a yanki.
Ashe in son samu na, in akwai hali a yanke raƙumma malam. In akwai hali a yanke raƙumma da shanu da raguna, a yayyanke, a nuna ma Allah jin daɗi da farin ciki da wani ganima da ya yi. To amma in babu, gwargwadon abin da ake da shi ka yi don ka ɗabbaka sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka awalin walau bishatin, ka yi walima ko da da ya akuya ce, a yanka, a fito, a soya, a raba ma al'umma su ci, a gama a yi addu'a, a ba da shawarwari, akwai hali sai a wace. Yau abin takaici, abin takaici, sunnar walima ta zamo sai ga ahlus sunna kawai, ta zamo sai ga ahlus sunna kawai. Za ka ga wani in yayi aure zai wa Allah godiyan maye, tun kamin a kawo amarya za a kwana ana wasu gidi, gidan amarya ana wasu gidi, gidan ango ana wasu gidi, a tara uwa ango da uwa amarya ana kiɗi, mai kiɗi na kiɗi, uwa ango na rawa, uwa amarya na rawa. Kai wani wuri abu ya lalace har uba angon ya fito, uba amarya ya fito, saboda akwai wadata, ai casu, ai casu, a gole, a hole. Wai shi a godiyar da za a wa Allah subhanahu wataala. Kuma irin wannan ne ya ka zo aka ce abi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in tantagariya saka suna cewa wai su ne masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji wata magana. Kai da waliman ma da ya ce in ka yi aure kai ka kasa, ka kira yan wasu gidi, ka kira wani mawaki, ka kira wani mawaki ya to yana waƙa, yana wadin ƙarya, ka san ƙarya ta, yana ƙirƙiro muku ƙarya, kuna jin daɗi, kuna mai kari da dala, kuna mai kari da naira, kuna mai kari da sefa, ku ba su motoci, ku ba su kujerar hajji, duk abin da aka buƙata, ku ba su gidaje. Kuma cikin saɓon Allah, walimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, kun canza ta, kun baddala ta, kun wa Allah godiyan maye. Kuma kai ba kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda me? Annabi ya yi auraraki kuma ya yi walima ga matayensa. Kuma cewa an kai mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad haqiqa kana lakum, ya kasance gare ku, ya ku ahli sunna, ya ku musulmai, ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, kyaukyawan koyi gawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi rasulillahi. Allah ce a cikin ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi aure, ya yi walima. Kai me yasa da kai aure ba za ka yi walima ba? Me yasa ba za ka yi walima ba? Kun yi aure, me yasa ba za ku yi walima ba? Sahabban Annabi sun yi aure, sun yi walimomi. Ku me yasa ba za ku yi walima ba? Ku yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi koyi da khulafa'ir rashidin, ku yi koyi da aikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga wani ya aurar da ɗiyanai saboda Allah ya yi mai ni'ima, ya ba shi dukiya, yana iya kashe miliyan 20, 30 wurin gayyato mawaka da yan kiɗe-kiɗe, a yi casu kawai a ƙare. A zo a yi ɗiba albarka, tsinuwa da la'ana ta tabbata a cikin gari. Yau duk wanda a garin Hurumi ya san alkhairi ya sauka a wannan gari. Duk wanda a garin Hurumi ya san alheri ya sauka. Ana karanta ayoyin Allah, ana karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san an neman ma waɗannan aurarrakin albarka, an neman musu albarka. Ya ku matasa, ya ku matasa, ya ku matasa, ku dawo maturba, ku sake hanyar shaidan, kada ku bi shaidannu da aikin shaidannu, ku dawo ku bi hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ne ginshikin kowace al'umma. Yau da za mu samu matasanmu na garin Hurumi gaba ɗai su ce daga yau duk wanda ya yi aure ba a koma diji, ba a koma wasu gidi, ba a koma kiɗe-kiɗe, za a yi walima. Ko da ko kun kai wannan tsarin, to kun kashe ta'addanci da lalaci da ɗiba albarka a cikin garinku. Gari zai tsaru kuma gari zai kyau. Saboda mi? Ku ne ka yin wannan, kuma ku adda ƙarfi. Duk wanda annan mahiya tsahi na tahiya suke yi.
Waɗanda za su taso bayan ku za su yi koyi da ku ne a wannan aikin na alkhairi. Amma abin ban takaici, za ka ga majority matasa, wani kafin aure da wata guda ko biyu ana nan ana shirye-shiryen yadda za a tara kuɗi a kiɗe-kiɗe, ai kiɗe-kiɗe. Shi yasa za a zo a yi aure raki, kaga aure wata 2 an samu matsala, wata 3 aure ya mutu. Saboda mi? An yi ɗiba albarka gidan amarya, an yi ɗiba albarka gidan miji, an yi ɗiba albarka. Sai Allah ya cire albarka cikin auren gaba ɗaya, sai ya cire. Saboda ni ba a yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka duk mai son rayuwa ta yi kyau duniya da lahira, dole ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha, ga wanda ka ƙaunar rahama Allah, ka ƙaunar jinƙan Allah, ka son aljanna Allah, ya samu rahama tun nan duniya, Allah ya samu rayuwa ta albarka, to ya bi ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Kakka bi hanyoyin shaidan. Allah ya ce muna, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد ما زكى منكم من أحد ولكن الله يزكي من يشاء.
Na'am. Ma zaka minkum, dawo, ma zaka minkum
ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Na'am. Mutai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani. Nan ina fatan duk wanda a wurin ga mai imani ne. Ya Allah, kai mana arzikin shiga aljanna. Allah ka ƙara mana imani. Allah ku yake kira, ku yake magana da ku. Allah ce ya ku wanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Ka yi aure, makon kai walima, ka kira bayin Allah, malamai nagari su zo su ka dafa abin da Allah ya hore maka, su ba da shawarwari, su kira al'umma zuwa ga bin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi maka addu'a a wace. Amma sai ka je ka kira 'yan kiɗe-kiɗe, huɗuwatu shaiɗan, 'yan wasu gidi, huɗuwatu shaiɗan, 'yan DJ, huɗuwatu shaiɗan. A zo ana ta kiɗi, mai kiɗi na kiɗi, mata na tarawa, ana tuma ana haɗuwa. Wai ka yi aure, kai ka san wannan auren Allah ba zai sa albarka cikinsa ba, Allah ba zai sa albarka cikinsa ba, dan ba da Allah ciki ba, ba a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wannan auren ba. La tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. To ashe in baka bi hanyar shaytan ba, ka yi aure, abin da Allah hore maka ayi walima, ko da malaman garin ku na zaka kira, kira su da sauran bayin Allah, talakawa, mutanen kirki, ka kira ka ba su abin da Allah hore maka. Kai ko da dabino Allah hore maka, kira ka sayo, a zauna a ci, ai maka addu'a wace, ayi addu'a a wace. Ka neman ma'auranka albarka, ka bi hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka bi umarnin Allah, sai Allah ya sa marayu auren albarka. Da haka ya bayin Allah, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari hanyar shaidan nan da Allah ce kan mu bi, to ka yi ƙoƙari ka rabi da ita. In ka bi hanyar shaidan, sai ka kama hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da hanyar sahabbansa da magabata na ƙwarai, ka riƙe ƙanƙam. Duk abin da ya saba ma koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to a bar shi. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Na'am. Ya za yi? Tuhsharun. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, Ina matasan Hurumi shi aka ce ko? Ina suke matasan? Ina kuke? Allah yana magana da ku matasa masu imani. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, istajibu lillahi, ku karɓi kiran Allah, ku karɓi umarnin Allah, ku nisanci hanin Allah. Istajibu lillahi walin rasuli, ku karɓi kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda Annabi ya ce ku aikata, ku aikata. Abinda ya ce ku bari, ku bari. Annabi ya ce duk wanda ya aure cikin ku yayi walima walau bi shatin, ko da ya akuya ce. Kaga bai ce kai wasu gidi ba. In kai wasu gidi ka zan dan bid'a, ka zan danwa dan bid'a. In kai diji ka zan dan bid'a. In ka kiro wani mawaki ka zan dan bid'a. Ka yi abin da gaba ɗaya ya hita karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce ku karɓi kiran Allah, ku karɓi kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza da'akum lima yuhyikum, idan sun kire ku zuwa ga abin da zai raya rayuwarku duniya da lahira. Duk abin da ka ji Allah ya ce ka yi, to alkhairi na gare ka. Duk abin da ka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aikata, alkhairi ne a rayuwarka. Dan haka matasan Hurumi da sauran wanda duk adda niyyar yin aure, ka yi ƙoƙari duk sanda Allah ya baka ni'ima ka yi aure, ka yi ƙoƙari ka yi walima gwargwadon halin da Allah ya baka. Don Allah matasan mu ku nisanci kiɗe-kiɗe, matasan mu ku nisanci kiɗe-kiɗe, ku nisanci wayannan ayyukan na shaidan, babu alkhairi cikin su. Na ga mai gabatarwa ya tsaye, dama na tauna iya abin da Allah ba ni iko. Ayi haƙuri, abin da muka wada daidai daga Allah ne, kurakure kuma daga gare mu ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Saurari.